Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdullahi Muhammad tare da ku a wannan sabon bidiyon. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take, a yau mun zo muku da wasu muhimman application guda uku, wanda application na ƙarshe kusan zan iya cewa kyauta ce ga dukkan ma'abota wannan channel ɗin. A dan haka, kafin mu shiga bayanin application ɗinmu na farko ga dangadan, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, kada ka manta da danna mana alamar subscribing, daga bisani ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. Takaitaccen bayanin application na farko, abu na fari da shi, yana da sauƙin ɗaukowa, sannan yana da sauƙin amfani, domin kuwa 'yan binsa bai fi kusan guda bakwai ba. A don haka wannan application ɗin zai taimaka maka wajen canza maka taswirar wayarka baki ɗaya, ta yadda za ka ga wayarka ta zama kamar sabuwa ko kuma wayarka ta koma nau'in kwamfuta. Wannan application ɗin zai taimaka maka wajen koyon kwamfuta, sannan wannan application ɗin zai taimaka maka wajen ganin wayarka ta ƙara kyau matuƙa gaya. Wani abun burgewa da application ɗin nan na farko, yana iya gano applications ɗin da kake yawan amfani da su, daga bisani sai ya ɗauko su ya jera maka su a jikin wayarka, domin kana zuwa amfani da su zaka danna kawai ka fara amfani da su. A gefe guda kuma, wani abun burgewa da wannan application ɗin yake da shi, dukkan abin da kake so kai searching, kana tabawa za ka yi searching ɗinsa ka ga ya buɗe maka shi cikin sauri. Gudun kada in cika ku da surutu, mu shiga cikin wannan application ɗin dan ganin yaya ake amfani da shi. Yan uwa, kamar kullum, kamar yadda muka saba, hanya mafi sauƙi da zaka soke waɗannan application ɗin shine zaka zo description ka danna kamar haka, zaka ga link ɗin waɗannan application ɗin, ga sunan masu ratsin blue blue. Kana dannawa kamar haka, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba zai kawo ka inda zaka ɗauko waɗannan application ɗin. Idan ka yo ƙasa zaka ga inda aka rubuta danna nan, kana dannawa ba tare da ɓata lokaci ba zaka soke waɗannan application ɗin masu matuƙar kyau. Bayan ka soke wannan application ɗin, gashi nan kamar haka, idan ka buɗe, kana buɗewa fuska ta gaba, ko kuma na ce fuska ta farko da zai kawo maka, zai maida maka fuskar wayarka kamar haka. Idan kuka kula, fuskar wayar nan a baya ba haka take ba, amma yanzu sanadiyar amfani da wannan application ɗin ya mai da fuskar wayan nan kamar haka. Idan muka kula da kyau, za mu ga cewa fuskar wayan nan ta zama mai matuƙar kyau. Kamar yadda muka faɗa a baya, wannan application ɗin yana duba me kake yawan amfani da shi a baya. Kaga kun ga ina yawan amfani da Google, ina yawan amfani da YouTube, ina yawan amfani da WhatsApp. A dan haka wannan application ɗin ya kawo min jerin abubuwa uku nan da nake yawan yin amfani da su domin sauƙaƙa mun. Da zarar na so buɗewa, ina dannawa cikin sauƙi za ku ga ya buɗe mun abin da nake da buƙata. Haka idan na so na ce zan buɗe WhatsApp, shi ma ina dannawa kai tsaye zai buɗe mun ba tare da yayi mun loading ba. Ba iya wannan abubuwan application ɗin nan yake yi ba, akwai abubuwa da dama zai sanja maka kafitinin cikin wayarka. Wani abun burgewa da wannan application ɗin, idan kana so ka ga sunayenka ko kuma kana so ka ga contacts ɗinka na cikin wayarka, kana danna wannan alamar gata nan kamar haka, kawai za ka ga wannan sunayen sun fito. Za ka dinga duba duk wanda kake so ka kira, gashi nan cikin burgewa, ga screen ɗin wayarka, ga contact ɗinka. Wannan application ɗin yana da matuƙar kyau. Ba iya wannan abubuwan yake yi ba, akwai abubuwa da dama, lokaci ba zai ban mu mu nuna abubuwan da yake yi da dama ba. Misali, idan kana so ka kunna wifi ko kuma kana so ka ga cajin ka ko Bluetooth, kana danna wannan alama kamar yadda muka danna, zai nuna maka ita duk yadda cajin ka yake, ko kuma kana so ka kunna Bluetooth ɗinka za ka gan shi. Idan nan wajen ka zo kana so ka yi searching wani abu a Google ko kuma kana so ka duba wani abu online, kana dannawa kawai za ka rubuta, kai tsaye zai je ya duba maka ba tare da ka shiga browser ba ko wani abu. Haka idan kana so ka ga irin abubuwan nan naka na waya na saman nan, misali kana danna wannan alama ta baki, zai nuna maka dukkan abin da kake so ka yi amfani da shi. Vibration kake son ka mai da wayarka, hotspot kake so ka kunna, data kake so ka kashe ko kuma kake so ka kunna, duk dai ga nan, duk wani abubuwa ne da zai sauƙaƙa maka yin amfani da wayarka, wannan application ɗin ya zo maka da shi. Don haka wannan application ɗin yana sauƙaƙa amfani da waya. Ina ba da shawara da ajiya ɗauko wannan application ɗin, yana da matuƙar sauƙi, sannan kuma ba shi da MB da yawa. Application na biyu, yana da kyau a ce ka san wannan application ɗin ko kuma ka san amfanin wannan application ɗin, domin kuma babban aikin wannan application ɗin, a wasu lokutan za ku ga an ɗauki bidiyo ko kuma mutum ya ɗauki wani sauti, baya so muryarsa ta fito, ko kuma yana so ya sanja muryarsa, ko kuma yana so ya tsokani wani da wannan muryar. A dan haka wannan application ɗin kana danna shi zai baka zaɓin muryoyi daban-daban. Muryar ƙaramin yaro kake so, muryar babba kake so, muryar mace kake so, muryar wani abu kake so, robot kake so, muryoyi Kala daban-daban. Misali, kamar ni yadda nake ɗaukar wannan bidiyon, idan ina so in sanja muryata baki ɗaya, wannan application ɗin zai bani dama. Ina dannawa za ku ga muryata ta koma ta ɗan ƙaramin yaro ko kuma ta ɗan ƙaramar yarinya ko kuma makamancin haka. A dan haka wannan application ɗin na san za a yi amfani da shi. Wani lokacin ma in comedy kake so ka yi, kana so ka sa muryar da za ta burge mutane ta ba su dariya, kana iya yin amfani da wannan application ɗin.
Bayan ka sauke application na biyu shine kamar haka, kana dannawa fuska ta farko da zai kawo maka wannan fuska ce, za ku ga rubuta voice changer, wato wanda zai baka dama ka canja maganar da kake yi. Wannan maganar da nake yi, kamar yadda muka faɗa a baya, zan iya canza ta ta koma ta yaro ƙarami, yarinya, abubuwa dai da dama kala kala. Idan ka shigo cikin wannan application ɗin, zai nuna maka zaɓuɓɓuka guda uku. Idan audio ne a cikin wayarka kake so ka sanja salon muryar zaka tura wa wani, kawai zaka zo na inda aka rubuta open an audio file. Kana dannawa kamar haka, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba zai nuna maka dukkan audio ɗin da yake cikin wayarka. Kana taɓa shi zai baka zaɓin wani kala kake so ka sanja. Idan kuma bidiyo ne, mu bidiyo muke so mu sanja misali, zai nuna maka na duk bidiyon da yake cikin wayar mu. Misali, mu kaddara mun ɗauki wannan bidiyon na Mubarak. Kun ji yadda wannan sautin yake da farko. Misali, sautinsa ne na normal sautinsa.
Insha Allah a karo na farko za mu yi training wanda za mu haɗu tare da ku baki ɗaya mu yi training a
Sai nake so misali na canja wannan sautin ya koma na yarinya karama. Kun ga ya kawo mana dukkan kalar sautin da kake so ka canja kamar da shi. Ga sunan, ga alamar hotunan su. Misali, kawai zan zo na inda aka rubuta girl, ina tabawa kamar haka, kai tsaye za ku ga sautin Mubarak ya canja. Ku dinga jin abin da yake faɗa, ba ainihin sautinsa ba ne.
Muna so mu yi wa mutane ko kuma 'yan uwa cikakken bayanin hanyoyin da ake bi a samu kuɗi a YouTube, tun daga kan hanyar da ake samun kuɗi ta AdSense da kuma hanyar da ake samun kuɗi ta
To ba iya wannan abun yake ba, akwai abubuwa da yawa. Idan kana son yin amfani da wannan application din, zaka iya ɗauko shi domin duba dukkan ayyukan da wannan application din yake yi. Idan kana so kai saving a cikin wayarka ya zauna, ga inda aka rubuta save, kawai zaka zo nan ka danna.
Duba da zuwan sabuwar shekarar musulunci, wannan channel ɗin ta Mubaraki TV za ta taya ku murna da kawo muku wannan application ɗin wanda yake ɗauke da ƙayatacce shahararren hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Arba'una Hadisi a fassara ta Hausa. Wannan hadisan kusan na san kowa ya san su, waɗannan hadisai ne sanannu, amma a wasu lokutan za ku ga mutane suna mantawa, ko kuma kuna so ku ba wa yara su dinga biyawa, ko kuma mu kanmu muna so mu dinga biyawa. To wannan application ɗin ya ɗauki waɗannan hadisan tun daga na farko har na 40 ya fassara su baki ɗaya. Wannan kuma application ɗin yana da matuƙar sauƙi, sannan bai da nauyi a cikin wayarmu. Yana da kyau a ce mun saka wannan application ɗin a cikin wayarmu domin karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dan haka mu shiga cikin wannan application ɗin don nuna yadda ake amfani da shi cikin 'yan
Kamar yadda muka faɗa, wannan application ɗin wato kamar kyauta ce ga wannan channel ɗin domin taya ku murnar sabuwar shekarar musulunci. Wannan application ɗin shine fassarar littafin Arba'una Hadis. Kana danna wannan application ɗin kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba zaka ga ya jero maka dukkan hadisan tun daga na 1 har zuwa na 42. Kana danna misali hadisi na 1, zaka ga ya kawo maka shi a fassarar Larabci. Daga bisani zaka ga ya kawo maka shi a fassara ta Hausa. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, na san zai amfane mu, sannan kuma zai burge mu, zai sa mu fa'idantu. A don haka wannan application ɗin ina ba da shawara da ajiya ɗauko shi.
Duka duka a nan bidiyon namu zai tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna mana alamar like, daga bisani ka danna mana alamar share domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.